أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Fassara na huɗuban sallan Juma'a wadda aka yi a 1004 ranar 29 ga watan 4 1994. A dukkan godiya sun tabbata ga Allah, nahmaduhu, muna gode mashi, wa nasta'inuhu, muna neman taimakonsa, wa nastahdihi, muna neman shirataswansa, wa nu'minu bihi, muna imani da shi, wa natawakkalu alaihi, muna kuma dogaro wato a kansa ko kuma gare shi, wa na'udhu bihi min shururi anfusina, muna neman tsari daga sharroran kawunanmu, wa sayyi'at a'malina, da munanan ayyukanmu. Man yahdihillah, duk wanda Allah shiratar, fa huwal muhtad, wannan shine shirye. Wa man yudlil, duk wanda ya bace, fala hadiya lah, babu mai shiratar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Lahul mulku wa lahul hamd, mulki nashi ne, hakanan godiya na gare shi. Fis samawati wal ard, a cikin sammai da kasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su. Wa huwa al ma'bud bil haqq, shine abin bauta na gaskiya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ina shaidawa Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne. Arsalahu Allah bi dinil haqq wat tauhid, Allah ya aiko shi wato ainihin da addini na gaskiya, wa tauhid, da tauhidi, liyubayyinahu bayanan shafiyan, don ya bayyana da shi bayani wato gamsasshe, ala jami'il adyan, bisa ga dukkan addinoni, walau karahal kafirun wal mushrikun, ko da kafirai sun ki, ko da kuma mushrikai sun ki. Allahumma salli wa sallim, ya Ubangiji kai tsira kuma kai aminci, wa ba kai albarka, lahu, ga wannan annabi, wa ala alihi, da alayansa, wa ashabihi, da sahabbansa, wa man tabi wa hum ahlu tauhid, sune wato ainihin masu bin tauhidi, wal iman, da imani, wa sallim tasliman kasira, da aminci wato aminci mai yawa. Amma ba'd, bayan hakan, fa ya ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ku masoyan Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, fa idza tadhakkartum jayidan, idan za ku iya tunawa, ayyuhal ikhwa, ku ɗan uwa, wato ainihin ga aqida na musulunci, su'iltu, an tambaye ni, an nawaqidul Islam, bisa ga abubuwan da ke ɓata musulunci, fi hutubatayil akhira, a hutubata ta ƙarshe. Wa wa'adtu, ni kuma ne alƙawali, an ujiba an su'al an sa'il, wato in amsa ma mai tambayan, fi liqa'in yaliha insha Allah, a gamuwa wadda za mu haɗu wato in Allah ya so. Walaqad sha'a man idza sha'a kan, to haƙiƙa wato ainihin wadda in ya so yakan kasance, to ya so ɗin shine Allah. Wa in lam yasha ghayrahu, ko da ko wani sa bai so ɗin ba, in Allah ya so shi kenan abin zai kasance. Walhamdulillahi ala dhalik, don haka nan godiya ta tabbata ga Allah akan wannan. Ayyuhal ikhwatu fillah, ya ku ɗan uwa, samihuni an ubayyana lakum alqawaid al-arba'a, ku saurara min in bayyana muku ƙa'idoji guda hudu, allati yajibu ma'arifatuha, wadda ya wajaba a san waɗannan ƙa'idoji ɗin tamaman, sani cikakke ko, qabla al-ijabati insha Allah ta'ala, kafin in ba ku amsa akan abubuwan da ke ɓata musulunci. Li'anna al-wajib ala al-abd fi dinihi, domin abin da yake wajibi ga bawa wato ainihin cikin addini sa, huwa ittiba'u ma anzalallah fil Qur'an, shine bin abin da Allah ya saukar a cikin Qur'an, wa ma qala rasuluhu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da abin da Annabi Muhammad ya faɗi, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, wal khulafa ar-rashidun, da halifofi waɗanda suke shirayyu, min ba'di, waɗanda suke bayansa, min as-sahabati wat tabi'in, daga sahabbai da kuma masu bin sahabbai din, wato bi ihsan, wato da kyautata. Wa dhalika anna Allah ba'asa Muhammadan, wannan ko wato ainihin ta inda cewa Allah ya aiko Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, Bil bayanat wal huda, da bayanoni da kuma shari'a. Wa aujaba ala jami'in nas an yu'minu bihi, kuma ya wajabta ga dukkan mutane tilas su imani da wannan annabi din. Wa yattabi'uhu zahiran wa batinan, su bi shi a bayyane da ɓoye, wato su imani da shi a bayyane da kuma a ɓoye. Fa idza alimtum zalika, idan kun san haka, fa'alamu, to ku sani kuma, annal ibadata la takuna maqbulatan, cewa ita bauta ba ta kasancewa karɓaɓɓa illa ma tauhid, sai dai tauhidi, fi jami'i aqsami, kuma tauhidin mutum ya imani da dukkan wato rabe-raben tauhidi din, kamar su tauhidin rububiyya, su tauhidul uluhiyya, su tauhidul asma wa sifat. Kama anna sala la tuqbalu illa ma at-tahara, kamar yadda za mu san cewa ita sallah ba ta karɓuwa sai da tsarki, don mutumin da duk bai da tsarki ya sallah, to ba shi da sallah. Don haka nan fa idza dakhala shirk aw al-kufr li jami'i asnafiha, idan kafirci ko shirka wato aka same su da dukkan rabe-raben su, an gani, aka same su cikin bauta, to wannan fa bauta ta ɓaci. Waɗannan abubuwan da aka shigar na shirka da kafirci suna ɓata wannan bautan da bawa yake yi ne. Kuma wa yukhlis sahibaha fin nar, dawwamar da wannan mai aikin a cikin wuta, wal iyazu billah, Allah shi mana tsare. Waɗannan ka'idoji wadda zan bayyanar ga su. Ka'ida ta farko shine an ta'lamu anna al-kuffar alladhina qatalahum Rasulullah alaihi wa sallam muqirruna bi anna Allah ta'ala huwa al-khaliq. Kafiran da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yaƙe su, wato duk cikansu sun tabbatar cewa Allah shine mahalicci, al-mudabbar, shine mai juya al'amura. Sun imani da wannan, sun san wannan. Wa anna dhalika lam yudkhilhum fil islam, amma duk da haka wannan bai shiga da su musulunci ba. Wannan kashi na tauhidi ana kiransa tauhidin rububiyya, wato tauhidin shine mutum ya kaɗaita Allah da ayyukansa. Allah shine wanda ya sama, Allah shine wanda ya kasa, ka imani ka yarda da waɗannan abubuwa. To kafirai sun yarda cewa Allah shi ya sama, shi ya kasa, shi ya itatuwa, shi ya duwatsu, shi ya koguna, shi ya dukkan waɗannan abubuwa. Amma duk da wannan imani da suka yi bai shigar da su musulunci ba. Allah ya faɗi cikin Ƙur'ani cewa ka tambaye su, ka ce masu, wa yake azurta ku a cikin sammai da ƙasai, ko wa yake mallaka muku ji da gannai da gani, kuma wane ne yake fitar da rayayye daga matacce, kuma ya fitar da wato matacce daga rayayye, wane ne ke juye da al'amura? Za su ce maka Allah ne. To ka ce, shi me yasa wato ainihin ba ku jin tsoronsa, ba ku taƙawa? Wannan ayan Ƙur'ani. Ƙa'ida ta biyu, an ta'lamu annahum yaqulun, ku sani su kafirai nan suna cewa ma da aunahum wa ma tawajjahna ilaihim illa li talabil qurbati wash shafa'a. Mu ba mu kira waɗannan gumaka ba, ba mu nemi kusanci zuwa gare su ba, face su kusanta da mu ne zuwa ga Allah subhanahu wataala, su ne wato samun mana tsoron tashin kiyama. Don haka yasa muke bautan su, amma ba su ne hakikatan muke bauta ba, mun bi ta hannu ne su kai mu ga Allah. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa walladina takhazu min dunillahi awliya, lalle ne waɗanda suka riki wato iyayen giji wadda waliyai wadda ba wato an wato wadda ke ba Allah ne su ba, suna cewa ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ban bautan sai dan su kusantar da mu zuwa ga Allah wato ainihin kusanci. Inna Allah yahkumu bainahum fi ma hum fihi yakhtalifun, Allah zai hukunci tsakanin su cikin abin da suka kasance suna sassabawa cikin sa. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kafar, Allah bai shiratar da wanda yake makaraci ne mai kafirci. Ashe kaga kenan wato wannan imani da suka yi na bin wato ainihin wani Allah, wato kamar tsani kenan ya kai su ga Allah, wato wannan kafirci ne wanda yake fitar da su musulunci. Dalilin da suke cewa kuma ainihin suna bautan waɗannan abubuwan don su sami ceton su ne ran tashin kiyama, to suna Allah ya faɗi cikin Qur'ani cewa wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum, suna bautan wani Allah wadda bai iya cutar da su kuma bai amfanar da su. Wa yaquluna haula shufa'auna inda Allah, sannan su ce wai waɗannan su ne masu ceton wajen Allah. Wannan kafirci ne, Allah ya sauke. Alqa'idatu salisa, ƙa'ida ta uku, An ta'lamu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam zahara ala an-nas mutafarriqina fi ibadatihim. Wato shi manzon Allah, shi annabi tsira da amincin Allah bata a gare shi, ya bayyana ne ga wasu mutane waɗanda suke daban-daban, suna bauta ne daban-daban, kowanne akwai abin da yake bauta. Minhum man ya'budul mala'ika, cikin su akwai wanda yake bautan mala'iku, awil anbiya, akwai kuma masu bautan annabawa, was salihin, akwai masu bautan bayan Allah na ƙwarai, awil ashjar, ko kuma a'a ma masu bautan itatuwa, wal ahjar, akwai kuma masu bautan duwatsu, aw shams, ko kuma masu bautan rana, wal kamar da wata. Walakin qatalahum Rasulullah alaihi wasallam, amma duk da haka manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya yaƙe su, bai rabu da su ba, ya faɗa da su. Walam yufarriq bainahu baina ahadin minhum, kuma bai rabe tsakanin ɗaya daga cikin su ba, bai zaɓi waɗancan ya ce ai tun da su suna bautan annabawa ne da mala'iku ba zai yaƙe su ba, ya rabu da su. A'a, ya haɗa su da masu bautan itatuwan nan da masu bautan waliyan nan da masu bautan itatuwa, duk ya yaƙe su duk gaba ɗayansu. Faƙala ta'ala, shine Allah ta'ala ce: wa qatiluhum hatta la takuna fitnatu wa yakunu ad-din kulluhu lillah. Ka yaƙe su har sai fitina bata kasance ba, addini duka ya kasance na Allah ne. Wal ayat fi hadha al-bab kathira, ayoyi a wannan babi fa suna da yawa ƙwarai. Alqa'idatu rabi'a, qa'ida ta huɗu: an ta'lamu anna mushriki hadha zaman ashadd wa aglas shirkan. Wallahu lana wa lakum. An ta'lamu, ku sani, anna mushriki hadha zaman, wato cewa mushrikan wannan zamani, ashadd wa aglas shirkan, su suka fi tsanani, suka fi kaushi, wato ainihin wajen kafirci fiye da na farko ɗin na wannan zamanin da muke ciki, sun fi tsananin kafirci. Dalilin wannan zance shine su waɗancan kafiran farko kanu shirku na fakat inda raha'i, yayin wadata ne suke shirka. In mutum yana da kuɗi, yana da abinci, yana da komi, bai da damuwa tare da shi, sai ɗora haɗa wato ainihin wani da Allah, yana shirka. Amma kuma yukhlisuna fi shidda, za su koma su tsarkake Allah a lokacin da suke cikin tsanani. Ko mutum ya ga kila ya fada cikin wani halaka, zai koma Allah ne kawai zai kira, ba zai kira wani Allah ɗin ba. Wa mushriki zamanina, su ko mushrikan wannan zamani namu, shirkuhum billahi fi tauhidihi, shirkansu a cikin wato ainihin shirkansu da Allah a cikin wato tauhidinsa da bautansa, da'iman, ko da yaushe ne, a duk halolin nan guda biyu, halin da suke da wadata da halin tsanani, duk za ka ci da su wato ainihin suna sabon Allah, suna shirka da Allah, haka ka same su. Faqala ta'ala, shine Allah ta'ala ce: fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barr idza hum yushrikun. Idan sun hau wato jirgin ruwa, sai su ɗora kiran Allah, suna tsarkake addini gare shi. Amma yayin da ya tsittar da su, ya fitar da su, suka hau kan tudu, suka fita wato daga cikin teku, suka ga sun taka tudun ƙasa, sai kaga sun koma mashirka, suna haɗa Allah da wani. Ashe kaga kenan wato da zaran sun ga cewa suna cikin wato ainihin wani abin hatsari, sun san cewa inda jirgin nan za ta shiga tambal-tambal da su, wato za su nutse ciki su mutu gaba ɗaya, to ba za su kira gumakan ba. Dalla man tad'una illa iya, duk waɗanda suke kiran nan wadda ba abin ba Allah ba, sai su ɓace. Ba za ka ji suna kiran gunki Lata ko gunki Uzza ko kuma Manata ba, a'a, Allah kawai za su kira. Amma yayin da ya tsamar da su daga wannan halaka, suka taka tudu, suka fito, suka ga cewa sun kuɓuta daga wannan halaka din, sai ga sun koma mashirka din. To haka suke. Walakin na mushriki hadha zaman, amma banda mushrikan wannan zamani namu, domin mushrikan wannan zamani namu, idan rakibu fi ta'ira, in sun hau jirgin ruwa, in sun hau jirgin sama, aw safina, ko kuma jirgin ruwa din, da au andadan, sai kaga sun ɗora kiran wasu iyayen giji Masu yawan gaske. An gani? Su ɗora kiransu. Walamma anjahu, sannan kuma in Allah ya tsamar da su, sai kaga sun koma ma shirkan dai. Suna cikin halakan suna shirka, sun ma tsira suna shirka. Wal iyazu billah, Allah shi mana tsari. Ina faɗin abin da kuke ji. Wa astaghfirullah alazim, ina neman gafara ga Allah, ni da ku gaba ɗaya da kuma sauran musulmai. Ina neman gafara, wato ainihin ina neman gafara daga dukkan zunubansu. Lalle Allah shine mai gafara kuma mai jin kai. Alhamdulillahi alladhi hadana lil Islam. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah wadda ya shiryatar da mu zuwa ga musulunci. Kuma ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wadda ba shi da abokin tarayya. Shahadata man Arafa Allah bi sifatihi, wato shaidawa ko wadda ga irin shaidawa wadda ya san sifofinsa. Wa ashhad, kuma ina shaidawa, anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne. Arsalahu ila khalqihi bit tauhid, ya aiko shi zuwa ga wato bayinsa da tauhidi. Wa awsahu bi taqwahu, kuma ya mashi wasici da tsoronsa. Wa an ta'atil kuffar wal munafiqin hadharahu wa nahahu. Hakanan da'a ga kafirai da munafikai ya tsawatar da shi kuma ya hane shi. Ya Ubangiji, kai tsira kai kuma aminci bisa ga bawanka manzonka Muhammad da alayensa da sahabbansa wadda suka yi riko da sunnansa da aminci mai yawa. Amma ba'd, amma bayan haka nan, ibadallah, ya ku bayin Allah, fa inna kalmatat taqwa hiya shahadatain. Ku sani ita kalma wato ta taqwa, ta tsoron Allah, ita ce shaidawa wannan guda biyu, wato shahadodin nan guda biyu. Mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ita ce kalman taqwa. Da wannan kalma ne mutum kan shiga musulunci, ya kasance wato ainihin musulmi mai imani. Ma daman ya faɗe ta kuma ya imani da wannan kalma har cikin zuciyarsa, kuma ya furta ya faɗi da baki, kuma gaɓoɓinsa sun yi aiki. Wa kullu hada, kaga dukkan waɗannan ma'ana ɗin bai cika illa bi shurutu sab'a, sai da waɗannan sharuɗoɗi guda bakwai. Wahiya, ita ce, na ɗaya, al'ilm, wato ilimi. Falau qala al-kafir duna an ya'lam ma dallat alaihi la yakunu bidhalika musliman. Da alal misali kafir ya faɗi wannan kalma ta ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, amma bai san abin da wannan kalma ke nufi ba, to bai zama wa musulmi. Kawai ya faɗi ne kamar yadda ya ji mutane ke faɗi, to bai iya kasancewa musulmi da wannan. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya faɗi, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Ka sani cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sa'annan ka nemi gafaran zunubanka. Wa fil hadis, ya zo cikin hadisi, man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya mutu yana sane cewa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, to zai shiga aljanna. Ashe kaga sai mutum ya sani. In bai sani ba, haka kawai don ya faɗi ne da baka, an gani, kamar yadda ya ji mutane ke faɗi, to bai iya shiga aljanna saboda wannan. Na biyu, al-yaqin, tabbaci, wa kamalul ilm, wato shine cikan ilimi da wannan kalmar. Mutum ya san haƙiƙanin wannan ilimi, ya tabbatar da ma'anan wannan ilimi din, wadda yin haka nan yana kore mashi shakku da kokonto da waswasi. Ma daman za a samu musulmi ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad manzonsa ne, kuma ya ɗora shakku cewa shin ko wannan abu anya gaskiya ne, anya ko haka ne ko wannan abu, to ba musulmi ba ne, sai ya tabbatar a cikin zuciyarsa. Na uku, al-ikhlas al-munafi lil shirk, wato a sami tsarkaka wadda wannan tsarkaka yana kore shirka, wadda shine al'amal bin niyyati saliha, mutum ya aiki da niyya ta ƙwarai, ya aiki da niyya ta ƙwarai, wadda wannan yana kore dukkan ainihin rabe-rabe na shirka ko kuma kafirci. Na huɗu, as-sidqul mani' min an-nifaq, gasgatawa, wadda wannan gasgatawan yana kore ainihin munafunci. Kada mutum ya zo faɗi wannan kalma ta shahada, amma kuma a same shi A ɓoye ya je yana haɗa kai da kafirai, ya nuna yana tare da su. In kuma ya komo musulmi, yana tare da musulmi. In an samu musulmi yana haka nan, ba musulmi ba ne, munafiki ne. Dole sai ya sakankance, ya yarda, ya gaskata wannan ma'anan kalma. Na biyar, almuhabbatu sadiqa li hadhihi kalma, wato soyayya ta gaskiya ga wannan kalma. Dole a sami mutum ya faɗi wannan kalman kuma yana son kalman. Na shida, al-inqiyad li huquqiha, bi ko kuma jayuwa ga haƙoƙanta. Wa hiya al-amalul wajiba, shine a ga mutum yana ayyuka wajibai, ikhlasan lillah, yana mai tsarkake waɗannan ayyukan ga Allah, wa talaban li mardati, kuma yana neman yardan Allah da waɗannan ayyuka. Allah ya ce ai sallah, a gan shi yana sallah, an gani yana duk ayyukan da wannan kalma ɗin, wadda duk ya faɗi wannan kalma aka ce yayi. Domin duk wanda ya faɗi kalmar shahada, to ana sa ran cewa ya tsaye da sallah, ya ba da zakka, ya yi azumi, ya yi hajji. Amma duk wanda zai faɗi wannan kalma bai sallah, bai nufin zuwa hajji, sannan bai azumi, bai ba da zakka, to ba musulmi ba ne shi. Na bakwai, na ƙarshe, alqubulul munafi lil rad, karɓa wanda ke kore rad, wato ya karɓi wannan kalma hannu bibbiyu ba da nufin wato ainihin nan gaba zai iya jifa da wannan kalma ɗin ba, ko kuma zai iya jifa da musulunci. Waɗannan su ne sharuɗoɗi bakwai wadda suke tattare da ma'anan kalmatu shahadatain, wadda duk wadda ya faɗi wannan kalman tilas ne ya sanya waɗannan abubuwa guda bakwai cikin zuciyarsa. Da wannan ne zai zama musulmi mai imani, cikakken imani. I'lamu ayyuhal ihwa, ku sani ya ku ƴan uwa musulmi, anna Allah subhanahu aujaba ala jami'il ibad ad-dukhul fil islam, cewa Allah ya wajabta akan bayi shiga musulunci, dole ne su shiga musulunci, wa tamassuk bihi, kuma su yi riko da wannan musulunci din, wa haddara mimma yukhalifuhu, kuma ya tsawatar cikin wato wanda yake saba. Wa ba'atha nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam lid-da'wa ila dhalik, ya aiko annabinsa Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, domin ya kira ya zuwa ga wannan. Wa akhbara azza wa jalla anna man tabi'ahu faqad ihtada, kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya bayyana cewa duk wanda ya bi wannan manzo, haƙiƙa ya shirya. Wa man arada anhu faqad dalla, duk wanda ya bijire, haƙiƙa to ya ɓace. Wa hazzara fi ayatin kathira, ya tsawatar cikin ayoyi masu yawa, min asbabin ridda, na daga dalilan ridda, abin da suke sa mutum yana musulmi ya koma kafiri, wa sa'ir anwa shirk wal kufr, da kuma sauran nau'o'i na shirka da kuma kafirci. Wa zakara ulama rahimahumullah fi babu hukm al-murtad, kuma malumma su, Allah shi musu rahma, suka bayyana haka cikin babin hukuncin mai ridda. Suka bayyana cewa annal muslim qad yartaddu an dinihi bi anwa'in kathira, cewa shi musulmi kan iya ridda ya ba addininsa, wato addinin musulmi, yana musulmi ya koma kafiri da abubuwa ko kuma nau'o'a masu yawa, minan nawaqid, na daga abubuwan da ke bata musulunci, allati tahullu damuhu, wadda kuma in ya koma kafircin nan, to jininsa ya halasta, wa maluhu, da dukiyarsa, wa yakunu biha kharijan an islam, kuma ya kasance ya fita ya bar musulunci. Saboda haka nan musulunci shigansa sauƙi ne kamar yadda muka faɗi, fitarsa ma shi ma mai sauƙi ne ƙwarai. Duk cikansu suna da sauƙi. Amma wa min akhtariha, yana daga cikin abubuwan da suke da hatsari ƙwarai da gaske, wa aktsari wuqu'an, kuma suke da yawan aukuwa, nan da nan zaka ji mutum yayi sukul da baka ya faɗi, wadda kuma in yayi haka na ya fita bu musuluncin kenan. To akwai asharata nawaqid, akwai abubuwa 10 wadda suke ɓata musulunci. Waɗannan abubuwa 10 suna da sauƙin wato ainihin faɗi, nan da nan mutum ƙila ko cikin wasa ko cikin izgilanci zai ko cikin ba'a haka zai iya furta waɗannan kalman ba tare da wato ya yi la'akari da su ba. Naskuha, wadda za mu ambata muku insha Allah a taƙaice tare da 'yan bayanoni, wadda suke masu gamsarwa. Waɗannan abubuwa 10 wadda suke ɓata musulunci, na farkonsu ashirku fi ibadatillah, wato shirka a cikin bautan Allah. Mutum yana bautan Allah, a same shi wato yana bautan wani, yana bautan Allah, yana bautan wani. Wannan abin da yake bautan mala'iki ne, ko annabi ne, ko a'a manzo ne, ko a'a yana bautan itaciya ce, ko a'a duwatsu yake bauta, ko gumaka, ko kuma ainihin shugabanni, wato ɗagutai da makamantansu. To ba musulmi ba ne wanda yake hakan. Dalili, qauluhu ta'ala, faɗin Allah mai girma da ɗaukaka, inda ke cewa: inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah bai gafarta ai shirka da shi, amma yana gafarta kuma bayan haka nan ga wanda ya so. Ashe kenan duk wanda ya mutu yana shirka ga Allah, Allah bai gafarta mashi, sai dai gafarta mashi wani abin da ba shirka din ba. Amma in dai mutum ya kare ta Allah da wani, to Allah bai gafarta mashi. Allah shi tsare mu. Kuma ya faɗi cikin wata aya din: innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Lalle ne wanda ya shirka da Allah, haƙiƙa Allah ya haramta mashi aljanna, ba zai shiga ba hal abada, makoman shi kuma wuta. Azzalumai ba su da wani mai taimaka musu wanda zai taimaka musu ya tuɗe musu wannan azaba na Allah. Wa min dhalika du'a'ul amwat wal istighasatu bihim wan nadhr waz zabhi lahum. Yana daga cikin abin da ke ɓata musulunci har walawo roƙon matattu. Mutum ya je yana addu'a ga matacce, ko ya je kabarin wani wali, kamar yadda ake zuwa kabarin waliyai ana addu'a, ana roƙonsu su ba da kaza. To wannan kafirci ne, wanda duk ya haka nan kuma ya fita daga musulunci. Ko kuma istighasatu bihim, ya ta neman ceton su, kila ya ji tuntuɓe sai ka ji ya ɓoye kira Shehu Tijjani, ko kuma ya kira wani wali dai, ko kuma wani malami na shi, sai ka ce shi zai kare shi daga wannan abu. Alhalin kai an ce in musiba ta same ka, ka ce inna lillahi ne wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu ga Allah muke kuma ga Allah muke komawa. Abinda ake so mutum ya faɗi kenan, amma ba ya kira sunan wani ba. Ko kuma ka ji mutum ya ɗau alƙawari da su, ko kuma ka ji mutum ya yi musu yanka. To wannan duk wanda haka na ya fita musuluncinsa, domin duk wanda ya mutu ya mutu. Asani, na biyu cikin abubuwan da ke ɓata musulunci, man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'it yad'uhum wa yas'aluhum ash-shafa'a wa yatawakkalu alaihim faqad kafara ijma'an. Duk wanda ya sanya tsani tsakanin shi da Allah, yana kiran waɗannan abubuwa ɗin, yana roƙon su su cece shi, yana dogaro gare su, to haƙiƙa ya kafirce, ya kafirta kafirci yanke. Ashe kenan duk wanda zai sanya wani tsakatsaki, ɗan tsakatsaki, wato ya ɗauki wani mutum ya gitta tsakanin shi da Allah, yana roƙo wannan mutumin, yana ce wannan mutumin shi zai kai shi ga Allah, kamar yadda kafirai ke cewa ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah, mu ba mu bautan wato waɗannan gumaka sai don su kusantar da mu zuwa ga Allah. To haƙiƙa wanda duk ya haka nan ya kafirta. Asalis, na uku, man lam yukaffiru al-mushrikin aw shakka fi kufrihim aw sahha mazhabuhum kafara. Duk wanda bai kafirtar da mushrikai ba, misali an da mushrikai kafirai ne, yana ganin cewa ba kafiran ba ne, ya karaita wannan zance, aw shakka fi kufrihim, ko kuma ya ce anya a ce ma mushrikai kafirai, kai anya cikin wannan akwai anya ba kafirai ba ne, yana ganin kamar haka, yana ganin kamar ba haka ba, to wannan shi ma kafiri ne. Aw sahha mazhabuhum, ko ce kai abin da suke yi daidai ne, abin da suke yi ya dace, daidai ne, to shi ma kafiri ne. Arabi'u, man i'taqada anna huda ghayra nabi sallallahu alaihi wasallam akmal min hadihi. Duk wanda ya kudurce a zuciyarsa cewa shiryan wani ya fi na Annabi Muhammad, ya fi na Annabi cika, kamar masu ganin cewa wato ainihin Ahmad Gulam annabi ne, kuma shi annabtakan shi ya fi na manzon Allah da ire-irensu, duk wanda ya haka nan to shi ma ya kafirta. Au anna hukuma gairihi ahsan min hukumi, ko kuma ya ce hukuncin wani ya fi hukuncin manzon Allah.
Kamar misali yanzu yadda constitution ɗin ne aka ɗauke su ake fifita su a kan Ƙur'ani da hadisan manzo Allah da hukunce-hukuncen da manzo Allah ya zartar, to duk wanda suke haka nan kuma suka yarda da waɗannan hukunci kafirai ne. Kalladhina yufaddiluna hukmu tawagit ala hukumi, kamar waɗanda suke fifita hukunce-hukunce na ɗagutai akan hukuncin manzo Allah ko akan hukuncin Allah, to kafirai ne kata. Saboda haka nan mutum bai wato in mutum ya yi haka nan to ya fita musulunci. Alkhamis, na biyar, man afghada shay'an mimma ja'a bihi Rasulullah alaihi wasallam, duk wanda ya ki abinda manzo Allah ya zo da shi. Manzo Allah ya zo mana da sallola, ya zo mana da ayyuka na ibadu, su sadaka, su azumi da abubuwan ibadu ga su don birjik, sai ya nuna kiyayya, ya nuna ki bai san wannan abu, to kafiri ne. Walau amila bi, ko da ko yana aiki da wannan abu, amma shi a zuciyar shi bai so, kamar an tilasta shi ne yake wannan ibada din, to kafiri ne. Dalili shine faɗin Allah mai girma da ɗaukaka, dalika bi annahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum. Dalili shine su sun ki abin da Allah saukan, don haka nan Allah ya ɓata ayyukansu. As-sadis, na shida, man istahza'a bi shay'in min dini Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam aw thawabuhu aw iqabuhu kafara. Duk wanda ya izgilanci da wani abu daga addinin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ko kuma walakantar da ladan, ko kuma walakantar da ukuba. Hadisi ne aka ce mashi kai hadisin manzon Allah ne, ya ce kai haba, ya jefar da shi gefe guda ko ya taka, to kafiri ne. Ko kuma aka ce mashi a'a, wanda ya aikata aiki kaza yana da lada, ya ce haba, da wannan lada walakantar da ladan da za a bashi. Ko kuma a za a yi mashi ukuba kaza, ya ce haba, don dai dan wannan ukuban da za a yi man, ai ba wannan abu bane, ya walakantar isgilanci da ukuban ma da za a yi mashi, to kafara, ya kafirci. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin wannan faɗi shine faɗin Allah mai girma da ɗaukaka cikin Qur'ani: qul abillahi wa ayatihi wa rusulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Kace shin da Allah ne da ayoyinsa da manzonsa kuka kasance kuna izgilanci? Kada ku yanki hanzari, haƙiƙa kun kafirce bayan imaninku. As-sabi', na bakwai, as-sihir, shine sihiri, wato aiki na sihiri. Wannan wato ainihin shine amalun sihiri, wato shine mutum ya je aiki na tsafi ko kuma na sihiri. To wannan shi ma wanda duye wannan kafiri ne, wanda duye wannan aikin, aw radiya bihi, ko kuma ya yarda da wannan aiki din, kafar, shi ma kafirci. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili shine faɗin Allah ta'ala: wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Ba su sanar da kowa balle su ce lalle mu fitina ne, don haka nan kada ka kafirci. Ashe kenan aiki na sihiri, wato na tsafi, kafirci. Athamin, na takwas, mazahiratul mushrikin wa ma'awanatihim alal muslimin, shine taimakon mushrikai da agaza musu akan musulmi. Duk mutumin da za a samu yana taimakon musulmi, yana taimakon kafiri akan musulmi, ko yana taimakon mushrikai akan musulmai ɗan uwansa, to shi ma kafir ne. Wa dalil qawluhu ta'ala, dalili shine faɗin Allah ta'ala: wa man yatawallahu minkum, duk wanda ya jibince su daga cikin ku, innahu minhum, to shi ma yana cikin su. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, lalle Allah bai shiratar da mutanen da suke azzalumai. Ashe kenan duk wanda zai tsaya yana taimakon ainihin kafirai akan musulmai, yana zuwa yana haɗa kai da kafirai a cuci musulmai, to ba musulmi bane. التاسع، na tara, من اعتقد أن بعض الناس يسعه الخروج عن شريعة محمد صلى الله عليه وسلم فهو كافر. Duk wanda ya ƙudurci cewa wasu sashin mutane suna isan mashi fita Daga shari'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to haƙiƙa wato ainihin ya kafirta. Domin Allah ya ce: "Wa man yaftagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin." Duk wanda ya bi wani addini da ba musulunci ba, ya riƙe shi ya zamo addini gare shi yana yi, to ba a karɓa mashi wannan aiki ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kuma shi a lahira yana daga cikin hasararru, wato waɗanda suka yi hasara. Ashe kenan wanda zai riƙe addinin musulunci, wato ainihin shine ainihin musulmi tsantsa. Kuma ya shiga musuluncin nan ne, kada ya tunanin fita. In yana tunanin zai iya fita a koda yaushe, to wannan ba musulmi ba ne. Domin Allah yana cewa: "Udkhulu fis silmi kafa", ku shiga addini gaba ɗaya ne, gaba ɗaya. Kada ka shiga musulunci kana musulunci, ka shiga musulunci kafa ɗaya ciki kafa ɗaya waje, ba shiwa, duka kafa biyun su shiga. Al'ashir, na 10 na ƙarshe cikin abubuwa 10 wadda suke ɓata musulunci shine al'irad an dinillah, bijirewa daga addinin Allah, mutum ya kauce ya ƙi addinin Allah. La ya ta'allamuhu, ka sami mutum bai koyan addinin musulunci din, wala ya'mal bihi, kuma bai aiki da addinin. Shi gaba ɗaya in ka dube shi sai ka rasa ma wato ainihin ka ci kai wannan ma ba musulmi ba ne, in dai ka dubi ayyukansa, domin aikin nashi ba musulunci ba ne, kuma gashi bai karatu musulunci din, bai neman sanin musulunci din. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili shine faɗin Allah ta'ala: "Wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun." Wane ne yafi zalunci ga wanda aka tunatar da shi daga ayoyin ubangijinsa sai ya bijire, ya kau da kai, ya ba da ba? Allah ce lalle mu ga masu laifi masu riƙo ne, masu riƙo ne ga masu laifi. Ashe kenan wato babu wanda ya fi zalunci ga wanda wato aka tunatar da shi ayoyin ubangijinsa, aka karanta mashi, ya bijire, ya kau da kai, ya nuna ba ruwan shi da wannan abu, bai neman sani, bai koyo. Saboda haka ba wanda ya fi shi zalunci. Allah ya sauke. Waɗannan su ne abubuwa 10 wadda wato ainihin suke fitar da mutum musulunci wato cikin sauƙi. Ibadallah, ya ku bayin Allah, innal islam dinun duhuluhu sahal wal khuruj minhu ashal. Lalle shi musulunci addini ne, shigansa sauƙi ne, fita daga cikin addini shi ya fi sauƙi, ya fi sauƙi. Isma'u ma hiya min kalamin nas, ku saurara ku ji daga zantuttukan mutane wadda kafirci ne, amma kuma suna yi. Law sakhira rajul bismin min asma'illah, da mutum ya yi izgilanci da suna daga cikin sunayen Allah, wato asma'ullah al-husna guda 99, mutum ya izgilanci da ɗaya daga cikin waɗannan sunaye, walaƙantar, ya nuna ba komi ba ne. Au bi amrihi, ko kuma izgilanci da umarnin Allah, au wa'dihi, ko alƙawarin Allah, au wa'idihi, ko kuma azaban Allah, kafara, yayi kafirci. Duk wanda ya izgilanci da ɗaya daga cikin waɗannan ba musulmi ba ne. Walau qal, da kuma ya ce: "Law amarani Allahu bi kaza ma fa'altu", da Allah ya umarce ni da in kaza, wato Allah ya ce in kaza, da ban yi ba, to kafiri ne. Ko kuma ya ce: "Law sarat qibla fi hadhihi al-jiha ma sallaitu ilaiha", da a ce gabas nan take, ya duba arewa ko ya duba kudu, ya ce da gabas nan take da ban dube ta na yi sallah ba, to shi ma ba musulmi ba ne. Saboda haka nan wato ‘yan uwa mu nisanci irin waɗannan zantuttuka. Ko kuma misali a ce mashi: "Don me ka bar sallah? Ka sani fa Allah zai kama ka yi maka azaba." Sai ya ce: "Kai, ai da Allah ya kama ni man azaba tare da irin ciwon nan da nake cikinsa da tsanani da nake cikinsa na zafin ciwo, da ya zalunce ni." To duk wanda ya faɗi haka nan ba musulmi ba ne. Ko kuma wani ya ce mashi: "Kallim azafiraka fa innaha sunna, yanke kumbanka, yanke kumba sunna ne." Sai ce: "La af'al, bazan yanke ba din, wa in kana sunna, ko da ma sunna ne bazan yanke ba." To kafir, kafara, ya kafirci.
Ko kuma wato ainihin wato ko kuma ya ce, "Law kana fulanan nabiyan ma amantu bihi", da wani annabi ne da ban imani da shi ba. To kafara, ya kafirci. Ko kuma man talaba yamin insan fa arada an yahlifa billah fa qala, "Uridu an tahlifa bit talaq." Ko kuma misali, talaba yamin insan, ya nemi mutum ne rantse, fa arada an yahlifa billah, shikenan sai yana so ya rantse da Allah, fa qal, sai ya ce, "Urid an tahlifa bit talaq", ni ina so ka rantse da saki ne, ba da Allah nake so ka rantse ba, ina so ka rantse da saki ne, cewa in ban kaza ba mata, in ban aikata kaza da kaza ba, matata ta saku. An gani, ya ce da saki yake so a rantse, ba da Allah ba. To kafara, shi ma kafirci. Ashe kaga kenan abubuwan da suke fitar da musulunci suna da yawan gaske. Ko kuma law salla bi ghairi wudu'in istihza'an aw ihtilalan kafara. Duk wanda ya sallah ba da alola ba don izgilanci kawai, ko kuma ya halastar da sallah ba da alola din ba, to kafiri ne. Ko kuma law tanaza'a rajulani fa qala ahaduhuma, "La hawla wala quwwata illa billah", fa qala lahu al-akhar, "La hawla wala quwwata illa billah, la tughni min ju'". Mutum ne sai ya ce, "La hawla wala quwwata illa billah", jayayya suke yi, shikenan sai ya ce, "La hawla wala quwwata illa billah", ya faɗi wannan kalma. Sai can wani ya ce mashi, "Ai la hawla wala quwwata illa billah inda ka faɗi ba ta wadatar da komi, ba ta wadatar da komi." To kafiri ne. Walau sami'a azani mu'azzin faqal innahu yakzib. Haka nan da ya ji kiran mai kiran sallah ya ce, "Kai, wancan maƙaryaci ne." Kamar misali, kila ya ji shi, "Ashhadu an la ilaha illallah", sai ce, "Kaji maƙaryaci." Ko kuma ya ce, "Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah", sai ce, "Kaji maƙaryaci." To kafiri ne. Walau qal, "La akhafu al-qiyama", da ya ce, "Ban tsoron kiyama, ba ni tsoron tashin kiyama", kafara, shi ma kafirci. Walau wada'a mata'ahu faqal, da mutum ya aje kayan shi, shikenan sai a ce mashi, "Sallamtahu ila Allah", ka miƙa wannan kaya ya zuwa ga Allah. Faqala lahu rajul, sai can wani mutum sai ya ce, "Sallamtahu ila man la yattabi'u sariq", ka ko miƙa shi ga wanda bai bin ɓarawo. An gani? Misali, wannan littafin na ɗauke shi na aje shi nan, sai ka ce, "Kai, ka ko aje shi, ka ko miƙa shi ga Allah, ka aje shi inda wato Allah zai lura maka da wannan abu." Sai can wani, "Ai ko ka miƙa shi zuwa ga wato wanda ba zai bi ɓarawon da ya sace maka shi ba, balle ya kama shi." To wanda duk ya faɗi irin wannan lafazi kafiri ne. Walau jalasa rajul ala makanin murtafi tashbihan bil khatib, da wani mutum ya zauna a mimbari yana mai koyi da kaman liman wanda ya zauna yana ma jama'a huɗuba a kan mimbari. Fasa'aluhul masail, shikenan sai suka ɗora mashi tambayoyi, wa hum yadhakun, suna dariya. Aw qala ahaduhum, "Qas'atu tharid khairun min ilm", ko kuma wani ya ce, "Kai, ai wato kwanon tuwo ya fi ilimi." Kafara, to shi ma kafirci. Walau ubtuliya bi masa'ib, da a jarrabi mutum da musibu kuma, faqal, "Akhastu mali wa waladi, wa madha taf'al?" Wato an jarrabi mutum ne da musiba, kila wato ainihin Allah ya sallata mashi wuta ta ƙona dukiyansa, ko kuma wani ɗan fashi sun zo sun kwashe dukiyansa da makamantan irin waɗannan. Ko kuma bayan haka nan kuma ɗansa ya mutu, sai ce, "Kai, ya Ubangiji, ka karɓi dukiyana, ka karɓi ɗana, to ni me zan aikata? Me zan yi? Me kake so in yi?" To wanda duk ya irin wannan lafazi, shi ma kafara, ya kafirci. Walau daraba waladahu Gulamahu, qala lahu rajulun: alasta bi muslim? Da mutum ya bugi ɗansa, an gani, ko kuma yaronsa, ɗansa ko yaronsa, shikenan sai wani mutum ce ya ce mashi: alasta muslim, shin ashe kai ba musulmi ba ne? Faqala la, sai ce eh, ba musulmin ba ne. Muta'ammidan, da gangar kuma ya faɗa haka, shi ba musulmin ba ne. Kafara, shi ma kafirci. Walau tamanna, da mutum ya yi guri, Allah yuharrimu Allahu zina, da ma Allah bai haramta zina ba, wato ya guri a cikin zuciyarsa cewa da ma Allah bai haramta zina ba, awul katli, ko kuma da ma a ce Allah bai haramta sata ba, awul zulmi, ko kuma da ma a ce Allah bai haramta zalunci ba, kafara, shi ma kafirci. Walau shadda ala wastihi hablan fasu'ila anhu faqala hadha zinnar, bal aksarun ala annahu yakfur. Da mutum ya ɗaura igiya a cikinsa, shikenan sai a tambaye shi, sai ya ce ai wannan wato zinar ne, irin jan igiyan na wadda kiristoci suke ɗaurawa a coci. To mafiya yawancin mutan malamai sun je akan cewa wannan mutum kafiri ne. Walau kala muallimu sibyan, da malami wanda yake karantar da yara zai ce: al-yahud khairun min al-muslimin li'annahum yutuna muallimi sibyanihim. Wato Yahudawa su suka fi musulmi alhairi, domin su sukan ba da kyauta ga mai karantar da 'ya'yansu. To kafara, shi ma kafirci. Ashe kaga kenan duk lalacewar musulmi, wato baka fifita shi akan, baka ɗaukan kafirin da bai da addini ka ɗora shi a kansa, ka ce ainihin wannan ya fi musulmi. A'a, duk lalacewar musulmi wato ya fi kafiri, kowane irin kafiri ne ya fi shi. Walau qala an-nasraniyu khairun min al-majusi, hakanan da ya ce banasare ya fi majusi alhairi, kafara, shi ma ya kafirci. Walau qila li rajul mal iman fa qala la adri, da a tambayi mutum menene imani, sai ce ban sani ba, ban sani ba, kafara, shi ma ya kafirci. Wa min dhalika alfas, wato haka nan akwai wasu lafuzza wadda waɗannan lafuzzan mustakriha, abin ƙi ne ƙwarai, mutanakkira, abin ƙyama ne. Wahiya, yana daga cikin lafuzzan da ake ƙi, mutum kaji yana ce ma ɗan uwansa la dina laka, kai baka da addini, ko kuma la imana laka, baka da imani, ko kuma la yaqina laka, baka da tabbaci, ko kuma anta fajir, kai fajiri ne, ko kuma anta munafik, kai munafiki ne, ko kuma anta zindiq, kai zindiki ne, au anta fasik, ko kuma kai fasiki ne, da dai makamantan waɗannan. Dukkan waɗannan lafuzza haramun ne. Wa yakhsha ala al-abd biha sulbul iman wal khulud fi nar, kuma ana tsoron mu bawa in bai daina faɗin waɗannan lafuzza ba, wato ainihin Allah cire imani a cikin zuciyarsa, ko kuma ya dawwama da shi a cikin wuta. Allah shi tsare mu. Waɗannan su ne ƙarshen abin da na lahasto muku, ya ku ƴan uwa, a cikin wannan huɗuba namu. Kuma ina roƙon Allah ya tsare mu, ya tsare mana imaninmu da rausasawansa, wa an yatawaffana muslimin, kuma ya karɓi rayukanmu muna musulmai, ya karɓi rayukanmu muna musulmai, alal kitab wa sunna, masu imani da Qur'ani da hadisansa. Innahu arhamur rahimin, lalle shine mafi rahman masu rahma. ولا فرق في جميع هذه النواقض بين الحاذي والجاد والخائف إلا المكره. Babu bambanci tsakanin wato ainihin mai jayayya ko kuma mai izgilanci ko kuma mai tsoro, wato a cikin abubuwan nan da suke bata musulunci, duk hukuncinsu ɗaya. Duk wani wanda ya izgilanci ko ya izgile da ɗaya daga ciki ya fita musulunci. Duk da ya jayayya a cikin ɗaya daga cikin abubuwan da muka ambata ya fita musulunci. Hakanan ko kuma ya shiga tsoron waɗannan abubuwa. Ana so mutum ya shiga musulunci ya sami tabbaci da natsuwa da yarda a cikin zuciyarsa. Ma dama yana waswasi ko yana shakku ko yana abin nan, to babu imani, babu musulunci kenan. Illal mukrah, sai dai wanda aka tilasta shi ya lafazi da ɗaya daga cikin su yayi, to shine kawai zai iya tsira. Domin ya zo cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: rufi'a an ummatil khata wan nisyan wa mastukrihu alaihi. An ɗauke ma al'umma ta mantuwa da kuskure da abin da aka tilasta su akai. Saboda haka abin da aka tilasta mutum yayi yayi wannan.
Babu laifi a kansa, domin ya auku lokacin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda wato ainihin wasu daga cikin sashin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka tilasta su su zagi musulunci, su ɓaci musulunci, su zagi Annabi Muhammad. Cikin su akwai Ammar bin Yasir, ya zagi manzon Allah, amma kuma bayan sun rabu da shi sai dawo ce, "Ya Rasulullah, na aikata wani abu mai girma." Ya ce, "Menene?" Ya ce, "An sani na zage ka, na zage ka." Saboda haka nan ya ce, "Ya kake ji a cikin zuciyanka, ya Ammar, lokacin da kai?" Ya ce, "Ina jin cewa zuciyana na cike da imani wannan lokaci." Shikenan sai manzo Allah saurara har sai da aya ta sauko cewa illa man ukriha wa qalbuhu mutma'in bil iman, sai wanda aka tilasta shi alhalin zuciyarsa na cike da imani, to shi wannan ba kafiri ba ne, bai kafirta ba. Wa kullu min azam ma yakunu khataran, kuma duk cikin abubuwan nan da muka ambata suna ɗaya daga cikin mafi girman abin da yake kasancewa hatsari ne. Wa akthar ma yakunu wuqu'an, kuma shine mafi yawancin abin da ke aukuwa ga bakunan mutane. Zaka ji mutane na talafazi da su. Ban bagi lil muslim, don haka ya kamata ga musulmi, kai ba ma ya kamata ba, ya wajaba ga musulmi an yuhadhdhiruha, ya tsoraci waɗannan abubuwa da muka ambata, wa ya khafu minha ala nafsi, ya ji tsoron su akan kansa, kada ya aikata ɗaya daga ciki, domin duk in ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan, to haƙiƙa ya sani cewa ya bar fa musulunci gaba ɗaya. Wal iyazu billah, muna neman tsari ga Allah. Wa na'uzu bihi, kuma muna neman tsari ga Allah wato daga fushinsa da kuma azaban nan nasa mai raɗaɗi. Babu ainihin wani ubangiji sai shi, babu wani abin bauta sai shi. Ayyuhal ikhwatu, ya ku ƴan uwa, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, lalle Allah da mala'ikunsa suna salati ga annabi. Don haka nan, ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallam, ku neman masa aminci, wato ainihin aminci. Wa qad qala sallallahu alaihi wa sallam, kuma haƙiƙa annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, man salla alayya, duk wanda ya min salati marratan, ƙwaya ɗaya ko sau ɗaya, sallallahu alaihi biha ashara, Allah zai mashi 10 da ita. Allahumma salli wa sallim, ya Ubangiji kai tsira kai aminci, wa barik kai albarka, wan'im kai ni'ima, ala abdika ga bawanka, wa rasulika kuma manzonka, Muhammadin, wato shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ma'abocin tafki. Warda Allahumma anil khulafa, ya Ubangiji ka yarda da halifofi al-arba'a guda huɗu, Abi Bakar wa Umar wa Usman wa Ali, wa an sa'ir ashabi, da shauran ma sahabban manzonka sallallahu alaihi wa sallam duk cikansu gaba ɗaya, da mu kuma ma gaba ɗaya, da ainihin girman da falalanka, ya mafi jinƙan masu jinƙai. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin, ya Ubangiji ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kafirci da kafirai, ka ƙasƙantar da shirka da mushrikai, ka hallakar da kafirai da masu shishigi, ka hallakar da Yahudawa wato masu shishigi. Ya Ubangiji ka sanya wato ainihin wato musiba a kansu. Ya rabbal alamin, ya Ubangiji talikai. Rabbana atina fid dunya hasana, ya Ubangiji ka ba mu wato abubuwa masu kyau a duniya, sannan a lahira ka ba mu masu kyau, sannan ka tsirata da mu daga azaban wuta. Ibadallah, ya ku bayin Allah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, lalle Allah na umarni da adalci da kuma kyautatawa, wa ita'i zil qurba, da badawa ga makusanta, wato yi musu ihsani, wa yanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi, yana kuma hani bisa ga aikata ayyuka na alfasha da zalunci. Ya'izukum la'allakum tadhakkarun, yana muku wa'azi la'allakum wa'azantu, kwa tunatu. Wa aqimis sala yarhamukumullah, ku tsaye da sallah, wato Allah shi muku rahma. Wannan ita ce ƙarshen hutuba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد. Fatawoyi, amsan fatawoyi wadda Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz Ya ba da amsarsu a cikin mujallan Adda'awa wadda take fitowa daga Makkatul Mukarrama ƙarƙashin Rabitatul Alamul Islami. Ya ce: su'alu sani, tambaya ta biyu: هل يجوز للرجل أن يحلق شعر جسده من الزحر والساقين والفخذين مع العانة والإفت دون قصد التشبه بالنساء ولا بالكفرة من أهل الكتاب وغيرهم؟ Shin yana halasta ga mutum namiji ya aske gashin jikinsa da na bayansa da na ƙafafuwansa da na cinyoyinsa tare da na hammata da na gaba, ba tare da yayi nufin wato ainihin kamanta kansa da mata ba, ko kuma bai nufin kamanta kansa da kafirai na ahlul kitab da wasunsu ba? Jawab, amsa: yajuzu izalatu sha'ar mimma zukira, ya halasta a gusar da gashi na daga abin da aka ambata ɗin nan, wato aske gashin baya, na ƙirji, na cinyoyi, na hammata, na gaba da dai makamantansu. Bima la darara fihi alal badan, ga abin da bai kawo cuta ga jiki, ma dama la yuqsad fihi tashabbuh bin nisa, matukan ba ya nufin wato kamanta kansa da mata ba ne, awil kuffar, ko kuma kafirai. Li'anna al-asl, domin shi asalin abin, huwal ibaha, shine halasci, akwai halascin aske su din. Wala yajuzu lil muslim, ba shi halasta ga musulmi, an yuharrima shay'an, ya haramtar da wani abu, illa bil dalil, sai da dalili. Wala dalil yadullu ala tahrim ma zukira, sannan kuma babu wani dalili wanda yake nuna da haramcin abin da aka ambata ɗin nan a sama. Don haka nan halas ne aske su. Wa sukutullah subhanahu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam an dhalik, shirun Allah wadda mun ambaci tsarkinsa da shirun manzonsa, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, akan haka, yadullu alal ibaha, yana nuna da cewa wannan abin halas ne. Li'anna Rasul sallallahu alaihi wasallam, domin manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, shara'a lana qassu sharib, ya shar'anta mana wato aske ko kuma rage gashin baki, wa taqlimul azafir, da yanke farce, da yanke kumbuna, wa natful abatin, da aske ko kuma tsinke gashin hammata, wa halqul ana, da aske gashin gaba. Wa abaha lirrijal halqu ra'as, sannan ya halasta ma mazaje su aske gashin kai. Wa lu'ina namisa wal mutanammisa, aka la'anci mai ƙara gashi, wato da wadda take ƙarawa ɗin. Wa amarana bi ifa'il liha, sannan ya umarce mu da yawaita geme, wa irha'iha wa tawfiriha, da sanya mata wato ƙunshi, da yi mata ƙunshi, wato gemun da ta furfura, ta fari fat, akan yi ƙunshi, sannan da yawaita ta. Wa sakata amma siwa zalik, ya shiru ga abin da ba wannan ba. Wa ma sakata Allahu anhu wa rasuluhu fa huwa afun. Don haka nan abin da Allah ya shiru da abin da manzonsa ya shiru, wannan afuwa ne, rangwame ne, sauƙi ne gare mu. La yajuzu tahrimu, bai halasta a haramta shi. Liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, fima rawahu Abu Tha'laba, cikin hadisi wadda Abu Sa'alaba ya rawaito, al-Khushini radiyallahu anhu, Allah shi yarda da shi, cewa inna Allah farada al-fara'id fala tudayyi'uha. Lalle Allah madaukakin sarki ya farlanta farillai, don haka nan kada ku tozartar da waɗannan farillai, ku walakantar da su. Wa hadda hududan, kuma ya saka, ya iyakance wasu iyakoki, fala ta'tadu anha, kada ku ƙetare su, wato ku wuce waɗannan iyaka, ku shishigi. Wa harrama ashiya, ya haramta wasu abubuwa, fala tantahikuha, kada ku ƙetare su, Ku je ku aikata. Wa sakata an ashiya, sannan ya yi shiru ga wasu abubuwa, rahmatan lakum gaira nisyani, rahma ne gare ku, ba wai don ya manta ba. Fala tafhasu anha, don haka kada ku yi bincike a kansu. Hadisu hasanu, hadisi ne mai kyau. Rawahu Darul Qutni, Darul Qutni ya rawaito shi, wa gairuhu, da waninsa. Wa qad nassa ala dhalika jam min ahlul ilm lil hadith al mazkur, kuma malumma masu ilimi sun kawo nasi a abubuwan da wato ainihin aka ambata a sama, wato cikin abubuwan da muka karanta na hadisan, malamai sun bayani a kai cikin ma'ana hadisi din. A lil hadis al mazkur, ga hadisin da ya gabata, wali ma ja'a fi ma'anahu min al ahadith wal athar, hakanan da abin da ya zo cikin wannan hadisi da abin da ya zo cikin ma'anarsa na daga hadisai da kuma athar na sahabbai da makamantansu. Wa qad dhakara ba'dha al-Hafiz Ibn Rajab rahimahullah. Hafiz Ibn Rajab ya ambaci wasu sashen hadisai din fi Jami'il Ulum, a cikin wani littafi Jami'ul Ulum wal Hikam, fi sharh hadis Abi Tha'laba, inda yake sharhin hadisin nan na Abi Tha'laba wanda muka karanta yanzu. Falyuraji'uhu man ahabba al-wuquf ala dhalik, don haka wanda yake son tsayuwa akan wannan to yana iya ƙara muraja'a, yana iya ƙara bincike a cikin waɗannan sharhohi na wannan hadisi din. Wallahu alam, Allah kaɗai sani.
Cikin littafin.
Wal idlal, sai aka sifata matan da suke sanyawa cewa sun ɓace kuma ɓatattu ne. Don haka nan, fama qawlu samahatikum fi hukm lubsu zahab, menene za ku ce wajen hukuncin sanya zinari? Wato menene hukuncin sanya wannan zinari din hususan? Wa dhalika li hajatina almasa ila dalilikum wa fatakum. Wannan tambaya mun yi shi ne musamman don neman dalilinku, abinda za ku faɗi da irin amsan da za ku bamu, irin fatawanku. Ba da maftahala al'amru wa zat, bayan da al'amari wato ya rikice kuma ya daɗu. Gafara Allahu lakum wa zadakum bastatan fil ilm, Allah shi gafarta muku ya ƙara muku wato daɗuwa a cikin ilimi. Aljawab, amsa. يحل لبس النساء للذهب محلق وغير محلق لعموم قوله تعالى: أو من ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. Ya halasta mata su sanya zinari wadda aka sarrafa shi da wadda ma ba a sarrafa shi ba, saboda ma'anan faɗin Allah Ta'ala cikin Ƙur'ani cewa shin kana ganin wadda ya tashi a cikin ado alhalin shi ga husuma ba mai iya bayyanar da magana ba ne? Ayan Ƙur'ani, Suratu Zuhruf. Wa haisu zakara subhanahu anna al-hila min sifatin nisa, ta nan Allah ya ambata cewa ado yana daga cikin sifofin mata. Wa hiya amatun fi zahab wa ghairihi, wannan ya haɗe da zinari da ma abin da ba zinari ba. Wali ma rawahu Ahmad wa Abu Dawud, sannan da abin da Ahmad da Abu Dawud suka rawaito shi, wa Nasa'i da Nasa'i, bi sanadin jayyid, da madogara mai kyau, an Amirul Mu'minin, daga Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, Ali da Abi Talib radiyallahu anhu, Allah shaddada shi, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam ahaza hariran, manzon Allah ya riƙe Tufan silk alharir, faja'alahu fi yaminihi, sai sanya wannan tufa na silk a hannun damansa. Wa akhadha zahaban, sannan ya riƙi zinari, faja'alahu fi shimalihi, ya sanya zinarin a hannun hagunsa. Summa qala, sannan ya ce, inna hazaini haramun ala zukur ummati, ya ce lalle waɗannan abubuwa guda biyu, zinari da silk, haramun ne ga mazajen al'ummata. Zada Ibnu Majah, Ibnu Majah ya daɗa, fi riwayatihi, a cikin riwayansa cewa hillun li inathihim, an halasta shi ga matayensu. Ashe kaga kenan babu laifi in mace ta sanya tufa na silk ko kuma zinari a ƙarƙashin wannan hadisi. Na biyu, wali ma rawahu Ahmad wan Nasa'i wa Tirmizi, saboda hadisin da Ahmad da Nasa'i suka rawaito shi da kuma Tirmizi, wa sahahahu, Tirmizi kuma inganta hadisin. Wa akhrajahu Abu Daud wal Hakim wa sahahahu, Abu Daud, Hakim duk sun inganta wannan hadisi. Wa akhrajahu Tabarani wa sahahahu, Tabarani shi ma fito da wannan hadisin kuma inganta shi. Ibnu Huzaim, daga Ibnu Huzaim, an Abi Musa al-Ash'ari, daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Allah shi yarda da shi, anna Nabi sallallahu alaihi wa sallam qal, manzon Allah tsira da annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, wa hilla az-zahab wal harir li inas min ummati wa hurrima ala dhukuriha. An halasta zinari da tufa na silk, wato tufa alhariri, an halasta shi ga matayen wannan al'ummata, wato an halasta shi ga matayen al'ummata, wa hurrima ala zukuriha, an haramta shi ga mazajen al'umma. Wa qad a'alla bi inqita bayna Sa'id bin Abi Hind wa Abi Musa, wala dalil ala dhalika yatma'innu ilayhi, wa qad dhakarna anifan man sahhahu, wa ala fard sihhati al-illa mazkur fa huwa munjabir bil ahadith al-ukhra as-sahiha kama hiya al-qa'ida al-ma'rufa inda a'immat al-hadith. A wannan hadisi an illantar da shi ta inda aka yanke ɗaya daga cikin wanda suka rawaito hadisi, wato wadda yake yana tsakanin Sa'id bin Abi Hind da Abi Musa, an yanke wannan mutumi ɗin. Kuma wala dalil ala zalik, babu wani dalilin yanke shi ɗin wadda zuciya za ta natsa da shi. Sai dai mun ambaci, wato a hadisi da ya gabata mun ambaci cewa wannan hadisi ingantacce ne, saboda haka babu damuwa da shi. Ala ayyi hal dai abin da yake so ya nuna mana cewa wato ainihin akwai halascin mata su sanya tufa na silk su kuma sanya zinari a ƙarƙashin wannan hadisi. Wa ala hada daraja ulama'u salaf, akan wannan ne malamai wadda suka gabata su ma wato ainihin suka dogara. Wa naqala ghayra wahid kuma al-ijma ala jawaz libsul mar'ati zahab, kuma wato ainihin an sami fiye da malami ɗaya, wato malamai tuli wadda suka halastar da sanya wato ainihin zinari ga mataye. Fa nazkuru aqwal ba'dihim ziyadatan fil idah, ya ce za mu ambaci kaɗan daga sashi, wato daga wato ainihin wato waɗannan hadisai don ƙarin bayani. قال الجصاص في تفسيره في كلام عن الذهب. Jassas wato ya faɗi cikin tafsirinsa ta inda yake zance akan zinari, yake ce al-akhbar al-warida fi ibahatihi lin-nisa, duk hadisan da suka zo suna nuna halascin wannan zinari ga mataye, duk cikansu an samo su ne anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wa sahaba, da sahabbansa. Wa ashhar min akhbar al-hazar wa dilalatul aya, yuqsad bizalika aya allati zakarnaha anifan aidan zahiratun fi ibahatin lin-nisa. Ala ayyi hal, shi ma a nan